Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu gurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya. Haka zalika dai kuma za ƙara jin irin yadda suka ƙara samun nasarori akan iyakokin ƙasar Nijar da Najeriya, irin yadda sojojin Nijar ɗin suka kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya ta Lakurawa. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda Nijar ta tsaurara matakan shiga cikin ƙasar tata. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda harin 'yan ta'adda ya kashe akalla sama da mutane 28 a jamhuriyar Benin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da kuma na lakin da sharing, sannan ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Rundunar sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a ƙoƙarin da suke na tabbatar da ingancin zaman lafiya da kuma tsaron al'ummar cikin gida. Sojojin dai suna ci gaba ne da ƙara gudanar da ayyuka da kuma sintiri a sassan ƙasar daban-daban domin ganin al'ummar Nijar sun kwanta cikin ƙoshin lafiya ba tare da barazanar wani zai kawo musu farmaki ba. Sojojin Nijar ɗin a yankin na Tilaberi sun dai samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya tare kuma da ƙwato wasu makamai gami da ƙona babura. A kuma zalika dai sojojin a yankin Difa a nan ma dai sun samu wani gagarumin nasarar kama wasu 'yan tada kayan baya. Sannan kuma kazalika dai Operation Damisa su ma dai sun ƙara samun wasu nasarori da dama akan 'yan tada kayan baya. A kazalika dai sojojin farautar bushiya sun samu nasarar kashe wasu 'yan tada kayan baya wanda ake kyautata zaton cewa tabbas suna ɗaya daga cikin 'yan tada kayan baya ta Lakurawa. Sai da kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar ta tsaurara matakan shiga cikin ƙasar tata. A cewar masu sharhi, wannan doka bata shafi 'yan ƙasashen da suka fito daga yankin ƙasashen ECOWAS ba. Shugaban gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ya kafa dokar haramta wa 'yan ƙasashen waje shiga ƙasar ba tare da takardun bulaguro ko na izinin zama ba. Matakin, wanda aka ayyana a matsayi na tsaurara matakan tsaro, ya tanadi hukuncin kora ko ɗauri ko kuma biyan tara ga duk wanda aka kama da bijire wannan doka, wacce a wani ɓangare ta umarci 'yan ƙasar su sanar da 'yan sanda kafin baiwa baki 'yan ƙasashen waje masauki. Cikin wata takarda da sakatariyar gwamnatin Nijar ta fitar a yammacin Litinin 13 ga watan Janairu na shekarar 2025, aka sanar cewa Janar Abdurrahman Tchiani ya kafa dokar hana wa baki 'yan ƙasashen waje shiga ƙasar ko su zauna ba tare da mallakar takardun bulaguro ba. Sai da tabbatar Ahmadu Adamu, wani lauya mai ba da lacca a jami'ar UFR da ke birnin Nantes na Faransa, ya ce duk wanda ba dan wata ƙasar CEDEAO ba ne da mutanen da ƙasashensu ba su da hulɗar shige da fice da Nijar su ne ake nufi baki 'yan ƙasashen waje. Abin nufi, rukunin waɗannan mutane ya zama wajibi idan za su shiga Nijar sai sun tanadi takardu, wato biza ko kuma takardar izinin zama, titre de séjour. Dokar dama akwai ta, amma ba a zartar da ita ne yadda ya dace. Dokar ta ƙara fayyace abin da ficewar Nijar daga CEDEAO ke nufi, don sanin cewa ficewar na ba da wani tasiri kan 'yancin kai da kawun jama'ar ƙasashen CEDEAO da dukiyoyinsu, tun da a baya ƙasashen AES a wata sanarwa haɗin gwiwa sun tabbatar da cewa ficewarsu daga ECOWAS ba za ta shafi kai da kawo mutanen CEDEAO ba, ma'ana babu buƙatar biza wajen shiga ko kuma zama a cikin ƙasar. A taƙaice dai, Nijar ɗin wannan doka da ta gindaya ba wai yana nufin mutanen da suka fito ne daga yankin ƙasashen yammacin Afirka ba, a daga sauran bakin haure. Bijire wannan doka abu ne da ka iya jawo mutum kora daga Nijar ko kuma a mayar da shi ƙasarsa ta asali ko kai shi kan iyaka a ajiye. Haka kuma dokar ta tanadi hukuncin ɗaurin shekaru 2 zuwa 5 da biyan taron miliyan 5 na sefa zuwa miliyan 50, kamar yadda irin wannan hukuncin ka iya hawa kan wani mutum ko ƙungiyar da ta taimaka wa baƙo ɗan ƙasar waje shiga Nijar ba da takardu ba. Barazanar kutse a yunkurin tada hargitsin da gwamnatin ƙasar ke zargin wasu ƙasashen waje da hannu ne mafarin bullo da wannan doka, kuma matakin da shugaban ƙungiyar Synergie de la Société Civile El Kabir Muhammad ya yaba da shi. Sai dai mawallafin jaridar Niyya Info Tahiru Garka na da wani ra'ayi na daban. Sanar da hukumar 'yan sanda samun bakunci daga wani ɗan ƙasar waje tilas ne ga kowane ɗan Nijar a ƙarƙashin wannan doka, ko kuma mutum ya fuskanci fushin hukuma.
Ko baya ga batun tsaro, dokar ta 13 ga watan Janairun shekara ta 2025 abu ne da ke hangen sake tsarin kan sha'anin cirani da shigowar bakin haure, in ji masana. Haka kuma zai in muka leƙa can ƙasar ta Benin, inda wani mummunar aika-aika ne dai ya faru a wannan yankin. Inda dai harin 'yan ta'adda ya laka akalla sama da mutane 28 a jamhuriyar Benin. A dajin Park W, musamman wajen kan iyakokin ƙasashen Nijar, Benin da Burkina Faso ne 'yan ta'adda suka afka wa ɗaya daga cikin sansanonin soja mafi kunshe da kayan yaƙi na zamani na ƙasar Benin, inda suka hallaka sojoji da dama suka kuma arce da kayan aikinsu. 'Yan ta'addan sun hallaka sojojin Benin, inda suka kashe soja akalla 28. Sai dai Kanar Fa'izu Gomina, mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar ta Benin, ya ƙi ba da cikakken sakamako na askara wanda aka kashe a lokacin da yake bayani a kafar talabijin ta Benin ta ORTB. Ya ce 'yan ta'addan da suka afkawa bataliya ta Mainodo kusan su 200 ne suka arce da kayan yaƙi masu yawa, ko da yake askarawan ƙasar ta Benin na can suna neman su ruwa a jallo a wannan iyakar ta Nijar, Benin da Burkina Faso, abin da ya sa masanin lamarin tsaro kuma tsohon sojan ƙasar Abdulrahman Idrisa Kado cewa yanzu ƙasar Benin ta gano cewa ta'addanci gaskiya ne. Ya ƙara da cewa dole ne Benin da Nijar su haɗa kai idan sun so yin nasara a wannan yankin gaban 'yan ta'adda, a wannan yankin da 'yan ta'adda suke kasancewa. Wannan ya faru ne kwanaki kalilan bayan da sojojin Nijar suka gwabza da 'yan ta'adda a yankin Gaya na iyaka da Benin. 'Yan Nijar da 'yan Benin da ke ƙasar Nijar sun yi kira ga hukumomin ƙasashen na Nijar da Benin da su haɗa hannunsu da zaransu domin samun nasara akan 'yan ta'adda da kuma ta'addanci. Su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin an shawo kan irin matsaloli da suke faruwa da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Inda dai suna ganin cewa tabbas hakan shine abin da ake tunanin zai iya haifar da ɗa mai ido, amma matuƙar aka ce za a tsaya ana zaman doya da manja, to fa tabbas su kuma 'yan ta'adda irin abubuwan da suke buƙata kenan. Haka zalika dai ma'aikata da suka yi ritaya a Nijar sun koka kan rashin biyan su kuɗin fansho. Ma'aikatan da suka yi ritaya a Nijar sun koka a game da tsaikon da suke ce an fuskanta wajen biyan su kuɗaɗen fansho, inda a yanzu haka wasu daga cikin irin waɗannan tsofaffin ma'aikata suka shafe watanni 10 ba tare da samun fansho ba. Ƙungiyar ma'aikatan ritayar na wannan ƙorafi ne a yayin da jami'ai asusun bital malin ƙasar Nijar ke cewa bincike ya gano dubban ma'aikatan ritaya na bogi da ake fitar da kuɗaɗe da sunansu daga aljihun gwamnati. A bisa tsarin aiki a Nijar, ma'aikatan ritaya suna karɓar kuɗaɗen fansho ne a ƙarshen kowane wata 3. La'akari da yadda abin ke wahalar da tsofaffin ma'aikata ya sa gwamnatin ƙasar a shekara ta 2023 bullo da tsarin biyan fansho a ƙarshen kowane wata. Sai dai a yanzu haka da dama daga cikin na fama da rashin samun waɗannan kuɗaɗe, kamar yadda Muhammadu Musa, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ritaya Austral, ya tabbatar mana. A binciken da ya gudanar a watan ƙarshen shekara ta 2024, ya ce an gano ɗimbin ma'aikatan ritaya na bogi waɗanda a baya ake ɗaukan kuɗaɗen fansho da sunansu, inji shugaban baitul malin ƙasar na Tesor National, Madami Zainabu Saibu. Ta ce akwai ma'aikatan ritaya guda 172 da ba sa raye, amma kuma aka ci gaba da ɗaukan kuɗaɗen fanshon su har zuwa lokacin da aka gudanar da bincike. Haka kuma daga cikin mutane 36,225 da ke rubuce a takardun asusun ma'aikatan ritayan Tirani a watan Agustan shekara ta 2024, bincike ya yi nuni cewa mutum 32,163 aka tabbatar da halaccin su, kafin daga bisani wasu kusan mutum 1,500 su bayyana tsakanin Satumba da Oktoba. A jumlance ma'aikatan ritaya kimanin mutum 3,113 ne ba sa kan ka'ida a ƙarshen wannan ƙididdiga. Ƙungiyar Austran, wacce ke nuna rashin amincewa da sahihancin aikin binciken, ta ƙudiri aniyar kai batun a gaban mahukunta na koli. A wani yunkurin magance matsalolin tsofaffin ma'aikata, hukumomin ƙasar suka kafa asusun Gareni mai alhakin kula da kuɗaɗen fansho na shekara ta 2012. To amma rashin gamsuwa da yadda asusun ke kasafin waɗannan kuɗaɗe ya sa hukumar gudanar da baitul malin shirya ayyukan bincike domin ƙididdige zahirin adadin waɗanda suka cancanci samun fansho.